Masu kallo, sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma a yanzu haka, kamar yadda kuka gani, ina tare da 'Yar Mage na Ebola daga ɓangaren kudu, dan damban da ya fara damban sarauta, tafiya ta tafiya, ko ya aka yi ma ya fita. Ga dai ga sha'anin zamu ji. Sannan kuma akwai wasu 'yan damban da suka ce suna neman 'Yar Mage ruwa a jallo. Kuma dai ya ne, 'Yar Mage, barka da kasance da kai, amma sai ka buɗe baki mu an tare kai rashin buɗe.
Barka ɗan jarida, na buɗe ko?
Ai ka buɗe baki. Wai 'yan kallo fa?
To, 'yan kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan kallo na faɗin duniya ga baki ɗaya, kudu da arewa da gurmaɗa, ina yi kowa fatan alkhairi.
Mai magana shine gara ji daga
Mai magana shine Ibrahim Yar Mage.
Eh, na Ebola.
Naku na kudawa.
Yawa.
Ba yau bane.
Ba yau bane ba. Kudin nan da kuke cewa ta mutu, ana cewa kudu ta mutu ba.
A ba labari ne.
Ko?
Kudu bata mutu ba.
Ban labarin yanda ake ƙoƙarin kammala damban sarauta, ban labarin damban sarauta.
To, labarin mi zan baka ne?
A to, ai na san yadda ta tafi. Mutane nawa ka biya dan masarauta? Ka lissafa mutum nawa ka biya dan masarauta.
Ina jin ko mutum huɗu ne.
To, yi min lissafi, lissafi, ba wai kana jin ko mutum huɗu ba ne, ai ka san wanda suka buga da wanda
Ai kamar na manta wasu. Ka san ni saboda abin da ya sa ban iya kirari kenan ba. Manta ko na buge mutum daga baya manta nake. Ko sai ya ban yi kirari. Ko na buge mutum ina da an nan taima manta nake yi.
To, shi yasa baka san ka ce wane ya faɗi, wane ya faɗi, duk ba ruwanka.
Eh.
Sai in ka ga shi a gaban kai ka ce wannan fa ta buge shi.
Eh, yawa.
Ko?
Ko ina yi an haɗu su kira sunan shi. San wannan a mun taɓa dambe da shi ko na ma taɓa buge shi, kaga a dai damban nan. Ni da waye ne na farkon ta dambe ta farkon ce na manta.
Eh, amma ta ƙarshe sama kamar ta wanda ka buge ƙarshe.
Ta biyu na yi da mai yan laya. Ta uku kuma ita ce na yi da bagon yayan talasa.
Eh, shi ne wanda kai na ƙarshe ai.
Eh.
Kenan kai yanzu maka ina taimakon ka kenan wajen tuna maka wata da ka buge? Mawaƙi na taimako, ya fi ka riƙe wanda ka buge.
Eh, gaskiya.
Amma kai yanzu wannan kana ganin ba abin kunya ba ne ba a ce.
Ba wai ban iya wannan riƙe ba ne kawai, ka gane.
Yawa. Eh, abubuwa ne da yawa.
Ban saba da irin in zanna ba ko alakoki ina in ce na buge wani, na buge wani, na buge wani. Ka gane?
Eh.
Saboda haka ne shi ya sanya ka gani ba an taɓa yin kirari ba, gani da ma ina yadda na buge wani, na buge wani. To shi ya sanya ni ba wai wani ajiya nake ba, amma duk wanda na buge ai na sani.
Sai dai in ya zo ta roka sai ka ɗaga mai, ka san nawa zaka iya tuna ka ɗaga.
Eh mana, duk kisa da na yi mutum ai duk wanda na buge na sani, kirarin da ne ban iya ba, ka gane.
To shi za a fara kiran nan rubuta za ka taɓa cewa za mu rubuta ba.
Eh wallahi.
Ana ganin gabarka da Sha'ike ta kamari take karawa. Ina ta samu asali wannan zafin gabar da Yar Mage da Sha'ike?
A wannan gaba ta samo asali ne tun akan mai gidana Bagon Sama'ila. Asan ni dama can shagon Bagon Sama'ila ne. Ebola ma ka san dai mai gidana ne, amma dai Ebola kawai an raɗa man sunan shi ne.
Eh, saboda shi ne babban lokacin a kudu.
Yawwa, amma ni Bagon Sama'ila, ni shagon Bagon Sama'ila ne.
Na.
A yanda na taso. To sai ake asalin gaba da abin da ya sa ta faro damban sa na gani da Bagon Sama'ila a daidai. Lokacin na fara dambe ban daɗe ba na zo daidai ina yaro, sai wata rana Bagon Sama'ila ya zo daidai daga nan Maraba damban saye. Ina zuwa daidai yana gyarwa kawai Sha'ike ringa tare shi. Tun lokacin ni ma na ci mai alwashi. Kuma Na buge shi mana da gabar da gabar ƙarfi a Katsina da muka fara dambe da shi a Katsina na buge shi.
Ka buge shi?
Ka ji abin da ya sanya to a yanzu.
Na ga ta ƙara haɗa ku a daidai ya idan manta kaya.
Ta ma dai da kawai Allah ne ya ƙwace shi. Qur'ani. Wallahi ko ba ganin ban ba.
Yar Mage, an ce tsini kake yi a hannu in za a yi dambe. Eh.
Ba wani tsini, duk yawanci yan damban ma duk suna yi.
Ko na tsini shi?
Ɗaya ɗaya ne ba sa yi.
Masu kallo, akwai wasu tambayoyi da 'yan kallo suke ta yi a comment section ne, kuma zan ma 'Yan Mage su yanzu. Mu ƙara komawa inda ake cewa 'Yar Mage shi fa wai ko ga fuska a banza a bai bugunta ba sai ya tafi ciki. Me gaskiya batun?
To mutum ya kawo huska ya aje ya bar mutum ya kawo huska ya aje ya bar cikin, ni zan yahi mai cikin.
Ko?
Yi mana.
To amma me yasa kake kawo da baka harin fuska kake tafiya ciki?
Eh, ai wannan cikin shi wannan dai sirri na ne kawai.
A'a. A'a. Ai da yau sirrin ka ne muke gani, ai na sirri da ba za mu gani ba. Ai sirri abin da ba mu gani ba, amma duk abin da ba gani ya tashi daga sirri. Ana gani zaka tsallake fuska kirikiri ga ta nan ga haƙarƙari duka sai ka ƙyale su wanda gurin ma su dama an fi san ganin su da ka san kowa da irin suka mai da hankali. Kai me yasa ka mai da hankali a ciki?
Ni?
Eh.
Kawai ina ganin nan ɗin da lahiya lau ne.
Na mafitar take.
Yes.
Lissafin ya fi fita haka.
Eh.
Wasu za su iya cewa kila mai gidanka da ya koyar da kai harkar dambe ya fi mai da hankali.
Gaskiya. Dan ba mai gida na ya yi ni ma dukan ciki. Shi ta wajen da ma ake buge shi kenan.
Wajen neman ciki.
Wajen neman ciki, shi ta nan ma ake buge shi. Da wuya ka ga an buge Bahagon Sama'ila ba dukan ciki ya tafi ba. Da wuya. Duk kisan da za ka yi mai Bahagon Sama'ila, za ka ga shi ya taho bugun ciki ne.
Sai a taɓa fuskar
Sai a tare shi a sama. Amma yawanci duk kisoshin da aka yi mai haka ne. Shi ya ma fi ni dukan ciki sosai, dan shi haikan zai nuna Ga fuskan ma in firi ka bashi ita baya so.
Ciki. Ba ruwan shi da ita.
Shi kawai ciki ya yi son ya bugi ciki.
Shi yasa kai ma shi yasa ka ɗauki wannan lissafin.
Eh to mara ka san kowa gada yake yi, ni ma wajen shi na gada. Ni ma ga yanan yara na suna gada kaina.
Irin su Lali, shi ma cikin ki ne ma.
Lali. Sosai ma.
To, bari in ƙara komawa wata gabar a dai arewan dai har yanzu. Bakin Bahago.
Eh.
Ni a iya tasowa na san kuna yara.
Ai yau ma da shi zamu yi dambe.
Na'am, a iya tasowa ta a yarinta na san kuna dambe tare.
Eh.
Kuma kun tare kuka taso.
Gaskiya.
Kawai an samu wata abin da ne ɗaukaka ta Ubangiji. Kila ko dan ba gwana kai ne gwanin a kudu ka bi suna, ko kuma a'a hannun ne fa zafi, Allah ne ya ɗaga ka akan shi. Daga baya shi kuma ya taso. Kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Dan ka san ya ma riga na ware dambe, a kan shi ma na koyi dambe. Kisa 1-1 ne tsakanina da shi. Ya buge ni, radda ya buge ni gidan mu an zo an kama ni lokacin da na fara dambe ne dama.
Oke, irin tun ma ba a yadda a gidanku fara
Eh mana. Radda ya buge ni an zo gidan mu an kama ni, washe gari baban da na yi to ma washe gari ina yi to an zo gidan dambe na rama. Tun lokacin damben mu bata ƙara kisa ba, sai dai yau ba mu san abin da Allah zai ba. Allah dai ya ba mu sa'a, kuma insha Allah sai na kawo shi.
To ina zuwa. 'Yan kallon kudu daga lokacin suka ji an ce an sa maka wannan damban, abin da ya fara zuwa kansu shine tsayin Bakin Bahago, ƙarfin Bakin Bahago shine fara zuwa kansu. Yar Mage, baka hango wannan abin da kake ganin cewa kai magana a dafe ka hana ka zuwa cikin mutum a kai ma duka. Duk Bakin Bahago na da wannan, waɗanda kudawa shi suke ganin sun fara kokawa da shi. Kai baka hango wannan abubuwan nashi ba?
To ai ni ka san dama muna yin dambe. Ba wani abin da na hango, kowa ai da irin lissafin da zai buga. Kowa lissafin shi na kan sai dai an shiga cikin hilin za ka gani. Allah ya kai mu an jima.
To masu kallo, Yar Mage ya ce sai wato yadda ta kaya. A za mu kawo muku wannan cikakken wannan wasan.
Zan kawo muku shi, Insha Allah.
To abin da kake ga ku dawo kenan.
Eh, insha Allah ku da su kwantar da hankalinsu. Insha Allah zan kawo muku shi da dabba jahir Rasulullahi.
Idan kuma shi ya kawo ka, ba za ka ji?
Nan. To wannan dama ai ta zuwa ne, zuwa take yi. In ya kawo ni ba abin da zan ce sai dai in gode ma Allah. Na san za a tare gaba next time. Amma yanzu ban ma jin zai kawo ni ba ma kamar dai neman wannan magana sai dai an shiga hilin.
Masu kallo, a tashar ta Eye Africa TV za mu kawo muku cikakken wasan da ake fafatawa duka damben. A nan ko za ku kalli duka wata hira da ta shafi wato wasan gargajiya da ake fafatawa da yadda za mu haɗo wannan wasa a yayin da muke kawo muku ta Eye Africa TV, muke kawo muku cikakken dambe wato tun daga farkon shi har ƙarshen shi a kowace rana da yammaci, wato inda za ku tasha tana da mu a tare da ni Abubakar Adam Funtuwa, inda muke kawo muku damben da ake fafatawa a jihohi daban-daban. Yanzu kan a madadin Yar Mage na Ebola, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyan mu. Na baku lafiya, bisalam.